Bayan lafawar zanga-zanga a Sudan, yara sun fara komawa karatu a wasu yankunan ƙasar bayan da hukumomin Sudan ɗin suka rufe makarantu kimanin makonni 2 da suka gabata sakamakon zanga-zanga. Ana sa rai cikin mako mai kamawa yara za su koma makarantu a duka faɗin ƙasar. Mutane 12 sun rasa rayukansu a yankunan Turai sakamakon kankara mai tsanani da iska mai ƙarfi da yankin ke fama da su. Yunkurin gano gawarwakin wasu mata uku 'yan ƙasar Finland da wata mata 'yar ƙasar Sweden da aka yi amanna sun mutu ya citira saboda tsanantar yanayin. Ɗaruruwan mutane ne suka kasa fita daga gidajensu da guraren ayyukansu sakamakon rufe hanyoyi da ƙanƙarar ta yi, yayin da wutar lantarki ta ɗauke a wasu yankunan. A wasu yankunan kuwa an shiga rana ta biyu kenan da rufe makarantu. A ranar Litinin ɗin da ta gabata sai da aka ceto wasu 'yan ƙasar Jamus su 11 mahaya duwatsu da ƙanƙarar ta ritsa da su yayin da suke kan duwatsu tun ranar Juma'ar da ta gabata. Wata ƙungiyar 'yan jaridu ta duniya mai suna Reporters Without Borders ta yi Allah wadai da kama wasu ma'aikatan jaridar Daily Trust da sojojin Najeriya suka yi akan cewa gidan jaridar ya wallafa wani labari da ke nuna cewa ƙungiyar Boko Haram na riƙe da wasu garuruwa a jihar Borno. Ƙungiyar ta ce kama 'yan jaridun wani nau'i na hana 'yancin faɗin albarkacin baki ne, ta kuma gargaɗi hukumomin Najeriya da su kiyaye sanya wa 'yan jaridu tarnaƙi a wurin aiwatar da ayyukansu. Wani rahoto da kamfanin man fetur na Saudiya wato Aramco ya wallafa ya nuna cewa yawan man fetur da iskar gas da ƙasar ta mallaka ya ƙaru bayan da kamfanin ya gano wasu sababbin matattarun mai guda biyu da sabuwar matattarar iskar gas guda ɗaya a wasu sassan ƙasar. A yanzu rumbun man Saudiya ya kai lita biliyan 333 saɓanin biliyan 265 da aka sani a baya. Akalla Husawa 'yan tawaye 15 ne suka hallaka sakamakon fashewar wani makami mai linzami da suke ƙoƙarin harbawa zuwa Saudiya. Lamarin ya faru ne a yankin Sa'ada da ke kan iyakar arewacin ƙasar da Saudiya. Dama sojojin haɗin gwiwa da Saudiya ke jagoranta sun sha bayyana warwarewar Husawan ga yarjejeniyar tsagaita wuta da aka sa wa hannu a Stockholm na ƙasar Sweden, kuma sun nuna fayafayen bidiyo da ke tabbatar da hakan. Cibiyar bada taimakon jin kai ta Sarki Salman ta sanar da zartar da ƙudurin Sarki Salman na tallafawa 'yan gudun hijirar ƙasar Siriya da ke wani sansani a ƙasar Jordan. Kimanin 'yan gudun hijira 8,698 ne cibiyar ta rabawa rigunan sanyi da barguna da sauran kayayyaki da suka fi buƙata. Wannan na zuwa ne a lokacin da ake hasashen samun matsanancin sanyi da zubar dusar kankara a yankin da 'yan gudun hijirar suke. Ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya ce ma'aikatarsa ta ƙudiri aniyar ƙaddamar da wani gangami na ƙasa baki ɗaya don nuna goyon baya da ƙarfafa sojoji da ke yaƙi da 'yan Boko Haram. Ministan ya ce hakan ya zama dole ganin yadda sojojin ke sadaukar da rayuwarsu don samar da tsaro a ƙasa. Ya ƙara da cewa sojoji na buƙatar addu'a da nuna musu goyon baya. Ministan ya ce za a yi amfani da kafofin sadarwa daban-daban da taruka don cimma wannan ƙudiri. Ƙungiyar alƙalan birnin Sana'a a ƙasar Yaman ta koka da yadda Husawa 'yan tawaye ke cin zarafin alƙalai da ke gudanar da ayyukansu. Ƙungiyar alƙalan ta dakatar da ayyukan alƙalai a yankin birnin Sana'a bayan da Husawan suka ci zarafin wani alƙali a bakin aikinsa. Alƙalan sun ce wannan ba shine karo na farko da hakan ke faruwa ba, sai dai babu wani mataki da ma'aikatar harkokin cikin gida ta ɗauka kawo yanzu. Ƙungiyar da ke kula da matasa musulmi a duniya ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi mai mazauni a ƙasar Saudiya ta haƙa wasu rijiyoyin burtsatse a ƙasashen Najeriya, Philippines da Bangladesh a wasu yankuna da al'ummominsu ke matuƙar buƙatar ruwan sha tsabtatacce. Ƙungiyar na kashe maƙudan kuɗaɗe don taimakon musulmai mabukata a faɗin duniya.